Baka dai da dangantaka ta gidan uwa ko ta gidan uba da lugar larabci da kowane ɓangare nata na hawunta da sarfunta da balagarta da duk kashe-kashe ilmul balaga ɗin. Ba ka da wani abin da ya shafi ilmu fiqhin lugha, ba ka da wani abin da ya shafi ilmu riwayatin lugha, ba ka da wani abin da ya shafi ilmu nami na rijalin lugha, ba ka da. Duk abin da ake ta yi ɗan ƙoƙari ne ake yin rijalul hadith, mutum ya hau kwamfuta ya ɗaya nazarin da tsaye da ne ya rasu jira na shekara dubu kaza kaza kaza, in ka bari aka samu sati biyu ka tambaye shi ya mace ran nan ne ya haddato wannan saboda yana son ya faɗe shi majalisi a ce ya yi karatu. Rigingimu ne kuɗin na banza mutane ke ta kwasan makansu suna ta zage-zage, menene menene, a kwasan maganganu waɗanda ba su ko dace ba, ana rigingimu da su. Yanzu wani lokaci ne Malam Abubakar Gumi rahimahullahu, halin da Najeriya take ciki, muna da musulmai muna da kafirai, aka zo ana ta maganganu game da yaya za a yi game da sha'anin siyasa. Malam yake cewa da za a samu ga musulmi ga kafiri suna zaɓe, kuma lallai kafirin nan in ya ci zaɓe yana iya kawo ma musulmai cikas ga addininsu. Ga lokacin sallah ya halarto, in baka je ka kada ƙuri'an nan ka zaɓi musulmin ba, ka ce sai ka je ka yi sallah, kafirin na iya ci ya zo ya hana ku. Ba ƙa'ida ce usuliya ba, ba ƙa'ida ba ce usuliya. Da malam ya faɗi magana take wanda ake ji da ilimi na wata ɓangaren wata ɗariƙa, ya ce malam Gumi ya kafirta, ya ce siyasa ta yi sallah, haka kuma ya ce siyasa ta yi sallah. Amma yanzu Allah ya isan ma addinin musulunci, ga ɗiyansu na yanzu sun zo sun ce ya halatta mace in tana jin yunwa ta je ta yi zina. Min babu darura aka ce lalura ya madami ya kare rayuwa. Shi malam addini ya ce shi ne babban abin da za ka iya ba kariya, amma 'ya'yansu da karnukan suna nan na kare su. Ya yi ƙoƙari abin da ya faɗi, amma wanda ya ba mace damar ta yi zina wagga lokacin yunwa, wa bai jin yunwa na? Addini ya ba kariya yanzu ko rai? Rai ya kare. Maganar malam me ya ce a kare? To ga suna Allah na tona musu asiriyan, ni ba san ma dalilin ma wasu ahli sunna masu ku ba su su shigo, ku ba su su shigo. Mazinata ne, makwaɗaita ne. Lokaci yayi mata ku yi ta zina akan fatawashi. Tsaloli ne kawai. Allah ba zai kashe ka ba sai a halul kitabi ma da suka wa Annabi Muhammad tawaye, Allah sai da ya saka musu aya ta zama wato wani irin babban laƙabi gare su, wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. Babu wanda daga cikin Ahlul kitabi face ko ya ki yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wallahi sai yayi iman da cewa lallai Annabi manzo ne na gaskiya kafin shi ahlul kitabin ya mutu. Menene akan ɗaya daga cikin manya-manyan fuskokin fassara ayat? To suka shi da hankalin lalura, in lalura ta samu, ai in ya ce lalura dole kai mai nazari mai kyau, ko ba haka ba? Sai mace ta ba da jikinta sai a yi zina da ita, ko ba halin lalura ba ne? Amma komai lalura bai yiwuwa ka ba sallah ka zaɓi ni musulmi, sai dai ka je ka yi sallah ka kahiri ya ci shi kenan.
Kuma sun yarda da wannan, sun yarda da wannan.
Su sun ƙi yadda da wannan, sun kuma bi Najeriya gaba ɗaya sun yawace ta. To wasu yanzu sai ka ga yaran Allah suna taraddi, ai wannan ina ruwanku, ku ba su su shiga ruwa ne ko mutum ya sha ko a sha mai.
Wani
Inda kwatan kunyan mutum ya yi wannan matsala, wai har ma wasu ɗalibai wallahi har na Sudan ma, da yake zaman na Sudan wasu sun je sun yi shi ne kawai don neman shahada. Don neman shahada kaga mutane ta surutai na banza da wofi. Menene mutumin da ya ba mace dama ta yi zina tunda tana jin yunwa, kuma ya ce ma wanda ya ga kahiri zai jagoranci mutane ya hana musulunci, ya ce kace haka nan ka kafirta, ba na aka yi ta yawo da abin ba.
kullum magana ke siyasa ta
Ba kullum magana kenan ba, amma wanda yake gehen zina ne an buɗa, za su je su gyara al'aurorin su kurun su sha magani. Yanzu ma an yi sa'a duk gari ka je akwai masu tallar gyaran zakari, inda shi ne sai ku gyara kanku. An kai wa da ake so ba su iya sayan dawa a yi ta hawansu.
Tunda suna jin yunwa, kai ko da zaka hawanta baka jin yunwa sai ka haye ko shikenan. Yayi ƙoƙari yayi. Ni ina son kurun mutane su lura ne me yasa yayi wannan, ashe sun san da wannan.
Na mun gane sosai.
Ya kamata mutane su lura. Kada satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa ya'tika bil akhbari man lam tuzawwidi. Abin haka, satubdi lakal ayyamu ma kunta jahila. Idan mutum ya je China yayi karatu, in ya dawo kada ka ce wani ka bani lokaci ina son ka faɗa min labarin China, bai faɗa ma, sai ya yi makuri. Amma in ka ƙyale shi wata rana kuna zaune sai rana ta nuna ma ga irin abubuwan da ya koma da kan shi ya zo ba tare da ka bashi ko sisi ba, zai faɗa ma ai lokacin muna China kaza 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 kaza. To shine yanzu za a yi ta buɗawa, ai duk wanda lalura ta sama ba makawa ba wanda za a yi sai kaza kaza, ya halatta ya kaza. Mun ji, a ƙara, ku ci gaba, ku ci gaba, a shigo ko ba shi kenan ba, a yi ta shigowa. Wallahi ina shawa al'amarin, ina shawa al'amarin sosai wallahi. Ya za ka kada rai ka hana addini dan yana gehen mata, dan yana wajen biyan buƙatar al'aura? Shi ne kawai malam mutane ka yi kama suna da hankali, ashe babu. Ai ba sai ka ce zina ba, ka ce in akwai halin lalura abubuwan da aka haramta ma sun halatta gwargwadon kaza, ba sai ka ce zina ba, saboda babinta ake ciki yanzu, zina ake son a buɗa, ko ba shi kenan ba? Akwai haɗarin da ya wuce wannan?
An buɗe ta.
To an buɗa. To yanzu matan da ka jin yunwa yanzu waɗanda sun ƙi yin zina shekaru da shekaru ba suna nan ba. To amma tun da suna jin yunwa, kuma ku sani wallahi kun kuru, inda lokacin da ake shari'a in kin bari an ka ɗura miki ciki ba ki da miji, in ana shari'a kama ki ɗaya za a yi a kashe. In ma tilasta ki kice an yi ba za a yarda ba. In qalatin ra'atu nistukuritu, idan wata mace ta ce tilasta ni aka yi zina da ni, shi yasa ni samu juna biyu babu aure, wallahi haddi za a yi mata illa in ja'at tazni a wista gasar, ko kuma in ta nemi gudunmuwa, wayo ku kawo min gudunmuwa, a ce an cire ta, yan bandi sun ɗauke ta, wannan sai ya zama mata uzuri. Ko kuma aka ta zo kira kira sun ɓalla ta sun ta mata da jini. To amma in ba irin haka ba wallahi ba za ta samu abin nan. Sai ka duba yana cikin muktasar, na cikin muktasar. Matsaloli ne yan ƙanana ƙanana sai su yi ta faruwa, sai a yi ta bala'i, mutum ya yi ta kafirta mutane a kai. Sai gashi ɗayansu suna ba halartar da zina min ba da darura. Eh, an san da lalura, ashe akwai lalura, eh akwai ta, eh ta kare rayuwa, eh to ta addini ma babu.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya kamata mutane su lura. Allah ya kare. Don haka kada ka ga mutum na karanta littafin fiqh kawai ka zo ka war mai, eh ai mu Ahlus sunna ne ko mu yan salafiya ne. Ina kake salafiya? Menene salafa? Wanda wani ya gabace ka, wanda ya gabace ka din ya kasance yana cikin as-salaf, wani iri as-salih. Salaf ne amma kuma me salih na ƙwarai. Don ko fir'auna salaf ne, illa shi ba salih ba ne, al-fasid ne wal batil. Amma salaf an ce as-salih ake ne. Ina fatan muna fahimta sosai. To ya kamata mu je a hankali, mu lura ƙasar nan amana ce ga hannunmu. Mutumin da ya bincike ya kawo wani abu sai ku taimaka mai, kada ƙiyayya ta ɗebe ku. Ai ya ce in ta kai matuƙa, amma irin ƙarnin da ake ciki yanzu wa bai jin yunwa? To duk matan kenan an buɗe musu su yi zina. Ko yanzu matan da ka kwana ba su ci nan ba suna da yawa. Kai ba ka sani ba, ai balangada shaida ne. Haka ne ko ba haka ba? To duk sai su je su yi ta zina. Mata kun samu malamai su yi ta baku dama a yi ta hawan su su gyara al'aurar su kuro. Dama suna da kwaɗayi, an hana su cire gashin munkiri, an hana su abubuwa, sai a biyo ta wannan gefe. Amma nan siyasa ce ake yi. Malam ya ga haɗarin da kenan, ya ce inda za a yi kaza da kaza. To kuma wayanda sun kawo malam raddin sai ga su suna ta zagin mutane wai ba a yarda da binciken da malamin su yi. Na gan su ga su nan ga Facebook, yan bid'a kawai, kuma ba suna ce musu yan bid'a. Allah ya sauka. To akwai kuskure ga Ahlus sunna kuma ya ga kana karatun fiqh, eh wala wannan fiqh wanda kuke karatu shi ke kawo saɓani, sai abin aka fiqhu kai danwa Shirmen banza da wafi. Ko Sudan da ka je ko Maka, suwa malamanka? Ka zauna ne gaban girkakkun malamai, ka karanci littafi na ƙwarai daga bango zuwa bango? Ko don ɗaya ka zauna cikin masallacin harami ko don sai ka yi dubara, ka yi almundahana, ka yi abin da ake ce ma tadlis, tadlis shuyukh, ko al-irsalul khafi, al-irsalul khafi, ka zo ka yi amfani da shi sai kai ga ka. Haka in ka ji mutum na soke ijtihadin da malamai suka yi aka tara a cikin littattafai, ban ce ka bi ɗariƙa kowa ba. Wallahi in malami ba izale ne ko ba salafi yayi nashi ijtihadi wanda akan doron hadisi, ko ba su ba cikin wayannan yayi daidai, sai a ɗauka. Ba laihi ba ne, ba laihi ba ne. Ba kuma wanda bai da ƙungiya. Kuma duk wanda kai sai ka shiga cikin ƙungiyoyin nan guda 73 in dai musulmi kake. Annabi ya ce sai an faffaraka ƙungiya 73, 72 duk yan wuta ne. Manzo ya ce la tazalu, da sannu za mu rabu 73 ta firka don mutan bid'a, face guda ɗaya ita ce za ta san tsira, sauran a tura jahannama don rashin ɗa'a. Allah ta'ala muna roƙonka tawfiki ka fidda mu rundunar jama'a ta 'yan bid'a. Malam Sa'adu Zungure ya wannan waƙa, ka je ka sayi littafin Sa'adu Zungur, yana ka je bookshop Birnin Kebbi ana saida. Waƙar bid'a ya ta farko, daga reta sai waƙar Maraba da Soja, daga nan sai waƙar 'yan baka, daga nan sai kuma waƙar Arewa Jamhuriya ko Mulukiya. Ita ce ta yi shuhura ga mutane, da ake sawa cikin Musa da abokinsa lokacin muna 'yan primary, ana sawa nan gehe. In za ka faɗi faɗi gaskiya, komai taka ja maka tabiya. Haka ne editan mu na gaskiya wadda ta fi dubun zinariya ko alwakilu mu dogara duk gare don shine sarkin gaskiya, ya mallaki dukkan talikai na kwari da tudu da samaniya. Mu amince zai muna taimako na hakika inda majaziya. Duk Sa'adu Zungure wannan. Je ka sai littattafan Hausa ma in baka da Larabci sai ka karanta ka samu abubuwa. La karantawa. Bai yiwa mu zo mu yi jumudi kurin musallare a mai da social media wajen yan matsala ya kaɗan. Wannan duk bai karanta fama da turwa ba. Duk ƙarƙashin fama da turwa ne wannan matsala ta zinar da wani iri. Da yanzu ai ina ganin mata masu yin zina suna da wasu ko? Wanda duk ta ce yunwa ta je kawai ta ba su hakurin su hau su ba ta gero. Ko ba shi kenan ba. Allah ya sauƙaƙa. Amma wallahi ina babu ra'ayi abin yayi. Kuma shi wallahi ya ma yi ƙoƙari saboda ya ƙi bayyana ya ce zinat. Ya ce ta ba da kanta a yi amfani da ita. Ai ya kyautata lafazi. Shi mai magana ce. Amma ya aka yi kai wannan lafazi bayan can ka hana, ka ce da musulmi da kafiri, ya an ce ba za ka zaɓa, ka ce zan zaɓi wanda ya yi mi. Haka kurin ka bijirce, kana son dai ka nuna da musulunci da kafirci duk gwargwadon usulun ka kenan. Yanzu wannan shine usulu. Ai in usulu kake so wata alfiya za ka samu daga cikin alfiyoyi sai ka saka ma mutane karatun shi kawai. In ma hadithin kake so wata alfiya za ka samu ka karanta wa mutane ƙawa'id ɗin. Idan suka je suka yi sama'i sai yanzu suna da lura da abin da suke yi. Idan ma aƙida kake so sai ka yi ƙoƙari sai ka samu wani babban littafi daga cikin littattafan magabata sai ka karanta wa mutane. Ba wannan halbe na cikin abin nan kawai. Allah ya sauƙaƙa. Amma ga su nan awaki da karnuka ana ta haushi ƙasa ƙasa ƙasa. Menene? Ni dai duk nace zaɓen musulmi da kahiri duk iri ɗaya suke. Ga kowane irin hali ake ciki. Kuma irin wanga lokacin ma ya saki irin wannan fatawa. In nace duka iri ɗaya ne to ba zan kawo wannan fatawa ba. A'a. Allah ya taimaka. Amma kai Ahlus sunna tun da ka zo ka yi jumudi ka ƙi karatu sai ɗan bid'a ya zo ya wargaza ma kai shikenan sai ka yi haƙuri. Ba wani abu. Ko usulu za a karatu daga alwaraqat sai nazmul waraqat sai menene sai al-usulu menene usul. Kuma sai ka ji ɗalibi saboda rashin kunya ya zo ya ce wai shi ya san usulu. Eh, ya yi digiri ya yi masters ya ɗauki. To abin da za ka je masters na digiri ka ɗauki ɗan ƙa'ida guda cikin millions na ƙa'ida shine ne.
Habawa, Allah ya sauƙaƙa, Allah ya samu gane. Na faɗi wannan ne saboda wasu na ɗakin irin wayannan littattafai. Wani sai ya ce to ai Ishmawi ɗan ɗariƙar Rifa'iyya ya rubuta shi. To ɗariƙar ce ga ita yake yi? Ai nan kun haɗu ne wurin abin da ya shafi nasi. Ba laihi ko Fir'auna ya ce sallar Juma'a gaskiya ce, ya faɗi gaskiya, amma shi ka zu. Don haka ka bari in shi mai Ishmawin ya kawo wani ra'ayi na ɗariƙar shi, sai ka ban mai abin shi, tunda ba dole ba ne. Amma kada ka je wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wannan shi ake so. Allah ya taimaka. الثاني الجماعة، أنا سو أسامو عددي وليس لهم حد عند مالك، بل لا بد أن تكون جماعة تتقرى بهم قرية، عددين da alƙarya za ta tabbatu da su. Amma kuma malam ya ce warajjaha ba'du a'immatina annaha tajuzu bi 12 rajulan baqina li salamiha. Yace wani daga cikin mi sashen shugabanninmu ya ce jumu'at ta halatta, wato in an yi tayi bithna ya ashara rajulan, ai bi wujudi 12 rajulan, in an samu mutum 12 kuma mazaje, baqina li salamiha, da za su yi saura zuwa sallar. Misali ana huɗuba ta Juma'a ko ta farko ko ta biyu, sai aka ce yan bandit, sai mutane sun ka tashi sun ka watse, sai wasu sun ka zauna. Ko da liman ya kare ya fara huɗuba ya abin nan, mutum 12 akwai adadin. Idan an ka sallame Juma'a ta yi, ba sai an sake ta ba, ta yi. Mafhumin shi in ba su kai haka ba, ba ta yi ba. Amma nassi bai ce ba ta yi ba, saboda zamanin abin da ya ɗauko wannan kisa shi na shi ijtihadi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana khutuba ranar Juma'a, an kawo abinci Madina, an yi menene da sauransu, wasu sun ɗauko kayan kiɗa suna bubbugawa, kamar yadda ya zo cikin asbabun da su da duk da yake akwai matsaloli ga hanyoyi. Ala kulli halin, mai zai faru? Mutane sun ka zo sun ka taru, sun ka ba annabi can. Da sai an yi sallah sannan a yi huɗuba. Daga baya ne aka mai da huɗuba kafin sallah don kada mutane su watse. Yamma zan sauraron huɗuba shi ma farilla. To da suka watse, abin da ya rage adadi shine mutum 12, kuma ba a sake Juma'a ba. Illa dai Allah ya yi zargi wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Wannan shine mutum nawa? 12. To amma nassi ya ce in ba a samu 12 babu sallah? A'a. To wannan na cewa in ba su kai 12 ba babu sallah, ijtihadin wani ne daga cikin magabata. Kada mutum ya ce ra'ayin al-Imam Malik kaza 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 kaza. Ina fata muna tare sosai. Akwai ma qalahu al-Imam Malik, akwai ma qalahu al-Maliki, akwai ma qalahu al-madhhab al-Maliki. Akwai abin da za a ce ma wannan abin da al-Imam Malik ya fahimta kenan ga nasi. Akwai abin da wani daga cikin 'yan Malikiya zai fahimta, akwai kuma abin da mazhabin Malikiya ɗin yadda suka rinka suke fuskantar nassi wanda ya hito al-Imam Malik ya ce kaza, sai a ce to tun da ya ce kaza, abin da aka fahimta kenan kaza, to abin da mazhabar za ta bi za ta je kenan da wani abu makamancin haka. Allah ya samu gane, Allah ya taimaka mana. الثالث na uku, الخطبة الأولى، خطبة ta farko farilla ce, wa hiya ruknun, ita ma ginshiki ne da in ya faɗi Juma'a na iya faɗuwa, duk da yake akwai maganganu, shi yasa malai ya ce ala sahihi, akan zancen da yafi inganci, tunda kullun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lizimta haka yake yin Juma'a khutba biyu, baya yin guda in dai Juma'a ce, to shikenan. Wa kadhalika al-khutbatu ath-thaniya, haka nan khutba ta biyu ita ma akwai saɓani, ya ce ala al-mashhur allazi ista'ara ala alsinatil ulama, bisa game al-mashhur, ra'ayi mashhuri wanda ya shahara akan halussan malamai. Wala budda an takuna ba'da zawali, ba makawa khutuba sai ta kasance bayan zawali wa qabla as-salah. Wannan mazhabin al-Imam Malik kenan. Ina fatan muna tare. Ba zai hana in ka ga wani yayi khutuba Yayi idin shi, wato yayi juma'a shi kafin karkatawa rana baka bata mai sallah, sai dai ka ce in ga fahimtar mazhabin al-Imam Malik ne bata yi ba, amma ga fahimtar wasu ya zo. Kada ka tsaya ta tumalli da kan akan al-masail al-far'iyya kamar irin wayan wannan na mai jin yunwa ya ci abin da a haram. Ina fatan muna tare sosai. Su magabata mafi yawa yanzu su mafi yawa nace in za su buga misali game da wannan matsala, sai dai su ce babu laihi ga mutumin da ke jin yunwa ya gaza ya hallaka in bai ci mushe ko ya kwaci abinci ya ci ba. Kwacen abincin ma da cin mushe shi ma ya kasance akwai mazinna ta kubutarka. Idan ka ga mushe ka tabbatar da in ka ci shi mutuwa za ka yi, to don me za ka ci? Don me aka ce ka ci mushe ba don ka mutu ba? To kuma iya zan mushen na ɗauke da wata gubar da kuma in ka ci mutuwa za ka yi, wace ka ci? Haka kwacen abinci, ka zo baka da kuɗi ko kana da kuɗi ka ba su a taimaka ma, an ce ba a yi, kana jin yunwa za ka mutu, an ce ka kwaci abincin ka ci. Wasu malamai sun ƙayyade shi ma saboda lura da irin abin da ya baka dama ka yi wannan. In ya zan in ka kwata kashe ka za a yi, kada ka yi. Tun da dama ya za ka kwata ne ka ci don kada ka mutu ko? To in ka kwata kuma sun ka haye ka sun kai ma irin abin da mutanen tun gattan ka da sun ka wasa bitu, ɗaya daga cikin direbobinmu na ƙara yi shekaran jiya ko sati 2 da suka gabata, kaga ai ba kai